Karan motar mu makaho, ɗan gamishan mu makaho, kwandantan namu makaho, kawun namu makaho, duk babu mai ido a cikin mu. Ana yan aiki, kun zamanin mota masu ido ba ya su daga, balle mota ga makaho, sannan ba mu da ɗan jagora. Za su yi tuƙin mota, na nema abokan aiki, mun yi shawara ta zauna, shawara ta zauna, sannan sai muka sauka a Legas. Da zuwa na Legas, da ni da abokan aiki, ya muka gaji, sai na je wajen Hausawa, na ce salama alaikum, Hausawan Legas, ga bako na makaho, amma fa ina da jawabi, ni ina da jawabi, so nake ya kama sana'a, ni fa baran nan ta dame ni. Sai suka ce to malam, yanzu nan wani aiki za ka yi? Subhanallah, sai Hausawan Legas, ku saya mani mota, mu je mu cika ta da lodi, mu je mu ɗau fasinja, karan motar mu makaho, ɗan gamishan mu makaho, kwandantan namu makaho, akawun namu makaho, duk babu mai ido a cikin mu. Sai suka ce kai malam, daga can babban su ya motsa, sai nan ga makaho, ka san mu nan, ka san mu Hausawa ne. A cikin nan namu wa zai yarda ya ɗauki asara? A saya maka mota. In ka daga ta alami a ba uwa ba riba. Nake Allah zai kare. Sai suka ce kai malam, mun yarda da ikon Allah, amma wajen mu ba mu da mota. To ya muka kare? Nan ma sai muka tashi. Daga nan muka miƙe sai muka nemi wajen Yarabawa. Nake Yarabawan Legas, na san da kuɗi a gurin. Subhanallah, na san da kuɗi a gurin. A cikin nan naku, a cikin nan naku, ka kada ku sayo mana mota. Mu je mu cika ta da lodi, sannan mu je mu ɗau fasinja. Idan muka ɗau fasinja, karan motar mu makaho, ɗan gamishan mu makaho, kwandantan namu makaho, akawun namu makaho, ga ni direba makaho, duk babu mai ido a cikin mu. A sai babban su yana jin Hausa. Babban su ya motsa, daga can babban su ya motsa, sai nan ya ce kosi moto. Da ya ce mana kosi, ni ba ce ban san kosi ba. Tun da ba ni jin Yarabanci, mai ake kira kosi ne? Sai wai ya ce babu, bayan ya ce mana kosi, ya ce mana ma zo waju. Wai ku zo ni waju, ni ban ce ban san waju ba. Da maka da, sai suka ce mana ba su da mota. Nan ma sai muka tashi. Kaji ina yin yawo, sai na je na samu bature. Da na da bature, ni kuma ban iya turanci ba. To ya muka ƙare? To shi kwa bature ga shi ba ya jin Hausa ne. Ni ban iya turanci ba, amma hikima ta makaho nan sai na ɗaya shi na yi. Da na da bature, na ce da shi good morning. Da na ce good morning, shi ma ya ce da ni good morning. Ya ce, "How are you, my master?" Sai ya ce, "I'm alright." Na ce, "Hello, my master. God help you, my master. God bless you, my master." Oga my master, na me for the man. Help me, my master. Hello, my master. We say, help me, my master. Me, I give us the story. Hello, my master. Na me, you give us the story. Come here, give me one motor. I am going to Kano from Lagos. Me going to Kano from Lagos. Sannan mu je mu ɗau fasinja. To ka bi bature. Yace, "Who's that driver?" Nace, "My master. Na me for the driver, master, bring me to motor. I am going to Kano from Lagos. Kuma mu je mu dan fasinja." Yace, "Kai ka makaho. Dakata makaho, mu ma muna fa jin Hausarka. Ban da karambanin ga yaya mara ido zai tuƙi? Bayan hadin mota masu ido ma ya fi gaba. Balle mota ga makaho, sannan ba ku da ɗan jagora." Yace, "Allah zai kare, in za ka ba mu gara ka ba mu." Yace, "To tsaya makaho, na yarda da ikon Allah, amma fa I no get motor." Sai ya ce, "I no get motor." Yace, "Go side." Yace mana, "Go Saye, nace mai ne mai saye? Mu dai harshen mu na Hausa, bakin mu na Hausa, idan ka an ce saye, ko wani ƙaton ɗaki ko wani babban lungu ko ka samu ƙaton shago, mu shi ake kira fa da saye. Bature ya ce saye, ni kwan ce ban san wannan mun ga maka gaye. To ka ji bature ce mana ba shi da mota, nan ma sai muka tashi muke abokan aiki, idan kuna son mota ga shawara kaɗan zan ba ku. Mu je mu kamfanin inshora, su ne suka gaji asara, nan za mu je mu samo mota. Mun je mu kamfanin inshora, sai muka je muka zauna. Dillalin mota sai ya fito daga ofis, ya gama a bakin ofis, ya ce to tsaya makaho, zan yi tambaya a gare ku. Wai a cikin nan naku in kun sai mota, cikin ku wane ne zai ya muku, dan na ga babu ɗan jagora? Sai na ce dillali, shi abin kuɗi na kuɗi ne, karɓi kuɗin ka ka kulle, ka ba mu takardar mota, ko mu ja ka ko ka ta ja mu, kai babu ruwanka, sauran kuma ya rage namu. Ya ce to malam, to na ji makaho, a cikin motoci wacce zan ba ku? Rediyo zan ba ku. Da ce wannan motar banza ce, ba ta da ƙwarin yaji. Ce mana ka Toyota, na ce ita ma ba ta jori hawa ba. Nace mana ga bilhodi, nace ka san bilhodi, wannan tana da saurin inji, in na je kwana ma faɗi. Nace ga kwastan bawa, nace mai zan yi da kwastan mai saurin ɗaukar zafi? Nace kai malam, na ba ne maka mota, duk ka ce mana ba mai gudu, wacce zan ba ku? Wai wacce zan ba ku? Wacce zan ba ku? Nace dillalin mota, sai dai ka ba mu babban roka, kun yi mugun jifa, mangar da sasshen ƙarfe, santu a mutu ɗan ƴan mata ba su kai wa gwamnati ƙarya in ba su yi da babbar tsoka. Sai aka ɗauko roka aka bai wa makaho, sannan aka sa masa bodi, aka sa masa bodi irin na mutanen Legas. Kasan bodin Legas ai bodi ne ba ha'inci. Wani ya muka ga rannan da na binciki mota, na zo tsaya na yi birki, da na zo na yi birki, wannan na yi ƙazamin birki. Ko da na tashi birki, lura da ta tashi, mutan gari suka ruɗe, sannan suka ruɗe, sai suka kama salati, ta suke yaƙi aka fara. Na ce salamu alaikum, har da gaban ku ya faɗi dan ko makaho ne mai mota. Ya maka ƙare bayan ina nan zaune, sarkin ƙaya ya fito a gidansa. Na ce alhamdulillah, na gode wa Allah tun da makaho zai ja mota. In na gama masa laifi, don kuwa in na gama masa laifi, ai rabin kuɗin zan kwashe zuba a jakata in je gida in kwashi ganima, don babu mai ido a cikin su. Sarkin ƙaya bai kai mu gidansa, to da ya kai mu gida sai ya saka mu a ɗaki, don da nan ya shirya liyafa. Da ya shirya liyafa, ga shinkafa ya ba mu, ga soyayyen nama ma ya gama, ga lemon kwalba a gaban mu, kaga har ya ba mu burama. Kuke direban mota, ku ci abinci ban da fulako, don ku a cikin ku za mu ci riba. Ko ku ci shi ko ku bar shi, a cikin ku ma ma faɗi. Bayan mun ci abinci, muka zo muka sa muka zauna. Kaji muna nan zaune, wannan aka bani kujera mai malam da na zauna, na yi zaman ƴan gaye, zaman mai ake ga na. Idan ka gano daga nesa sai ka ce direban kirki. Kaji muna nan zaune, wannan aka nan yan lodi, ana wa mota lodi, buhun gero 20 ne, na dawa ma 20 ne, na maiwa ma 20 ne, buhun masara 20 ne, buhun gero 20 ne, na adda ma 20 ne, na alkama 20, na shinkafa 20 ne, buhun wake 20 ne, buhun gyaɗa 20 ne. Kun san ta yi ƙazamun lodi. Nake ɗan lodi, ku bari haka nan mana, ai kun ga namu nan fasinja. Yo mota ce ta makaho, ba ruwanmu da oda, nan mutum 1000 muka ɗauka, fasinja 1000 muka ɗauka. Mata 500 muka ɗauka, maza 500 muka ɗauka. Duk suka hau kan.
Mota ta ji suna nan zaune, nake matan kan mota mai ɗan kwashi da ɓoye abinta, nake mazan kan mota mai hula ya cire hula, dan kwayin na binciki mota gudu ne babu misali. Ka ji ina nan zaune, bayan an gama tashi, sai matan kan mota da rabiya a cikin ta ji tana nan zaune, ta ji zaƙin mota ya maka bare, kace matan kan mota, mata a rubuce ku.